To fa, hukuncin ƙarshe da ECOWAS ta yanke ga sojojin ƙasar Nijar, wanda babu shakka hakan ya tashi hankalin ƙasashe da dama, domin babu shakka ba su taɓa zaton wannan hukunci daga wato ECOWAS ba. Wanda babu shakka kasancewa ƙasar Nijar ta butulce akan wato takunkumin da sojojin ECOWAS ta sawa ƙasar tasu ta Nijar. Wanda babu shakka hakan ne ya jawo rigima ta ɓarke tsakaninsu, wanda babu shakka a jiya ne ƙasar Faransa ta kai wa ƙasar Nijar wani mummunan hari wanda ya yi asarar rayukan sojojin ƙasar Nijar ɗin. Wanda babu shakka ƙasar Nijar ta ɗauki alwashin babu shakka sai ta mayarwa da ƙasar Faransa wannan zazzafan hari da ta kawo mata, domin babu shakka rayukan sojojinta ba za su tafi a banza ba. Babu shakka kasancewa a nan kuma gida Najeriya, idan ka duba cewa tuni ƙasar Nijar ta yanke alaƙar da take tsakaninta da ƙasar Najeriya akan hukuncin da Bola Ahmed Tinubu ya so ya ɗauka akan ƙasar Nijar na cewa zai tallafa wa sojojin ECOWAS domin yaƙar ƙasar Nijar ɗin. Wanda babu shakka wannan batu ne ya ɗau ɗumi, domin babu shakka ƙasar Nijar ta ɗau alwashin cewa idan ƙasar Najeriya ba ta daina shigan mata shishigi ba, to fa babu shakka za ta ɗau babban hukunci ita ma a kanta bayan ta gama da ƙasar Faransa. Wanda babu shakka yanzu ƙasar ta ɗauki alwashin mayarwa da ƙasar Faransa harin da ta kawo mata, wanda kuma ta yi asarar rayukan wato 'yan ƙasar tata, musamman sojojin da suke tsaron ƙasar ta Nijar, wanda babu shakka wannan hari ya sa da dama daga cikin jami'ansu ƙwararru sun samu matsala, wasu kuwa sun rasa rayukansu. Gyara zama mai sauraro domin ka ji abin da muke tafa da shi, amma kafin sannan muna roƙonka daidai yau ka fara shigowa tashar nan tamu mai albarka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.